من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلاة وسلاما على خير الأنام محمد صلى الله عليه وآله وسلم. وبعد، يوم كمر كلهم الله سبحانه وتعالى ya sake dawo da mu wannan rana ta Juma'a 29 ga watan Jumadal Ula 1436, wace ta yi daidai da 20 ga watan Maris shekara ta 2015. Muna nan a cikin yardan Allah da sonsa da nufinsa da agajinsa da taimakonsa a cikin ci gaba da karatunmu na wannan littafi a ƙa'idu shi'a lisnai ashariya su'alun wa jawab. A satin da ya wuce mun kwana a sahifa ta 149, inda muka karanto tambaya ta 98, muka ce menene hukuncin wanda ya musa imamancin mutum ɗaya daga cikin a'imman shi'a? Sai muka tafi bilittifaq cewa 'yan shi'a sun ce duk mutumin da ya ce bai yadda da imamancin mutum ɗaya daga cikin a'imma ba, to wannan kafiri ne. To yanzu za mu tashi insha Allahu akan tambaya ta 99. Za mu ga bilittifaq sahabbai a wurin 'yan shi'a ba musulmai ba ne. Ina jin mun karanto waɗannan abubuwa. To yanzu muna so mu sani, mun sanya muku a nan ba sau ɗaya ba, ba biyu ba, ba uku ba, cewa don mutumin da zai shiga musulunci a wurin 'yan shi'a labudda sai ya yadda da Abubakar da Umar da Usman da Aisha da Hafsa radiyallahu anhum, sai ya yadda dukkaninsu 'yan wuta ne. Haka ne ko? To shin a cikin littattafan shi'a akwai maganganu da aka yi na yabo kan waɗannan sahabban koko babu? Idan babu, ba za mu yi mamaki ba don an ce kafirai ne ‘yan wuta ne. Amma in har akwai, to me ya kawo zagin? Dole ya zamana ko dai Allah ne ya ce mu la'ance su, to ba shi ba ne. Don ya ce wallazina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladhina amanu. Kaga kenan Allah subhanahu wa ta'ala ba shi ba ne ya ce mu zage su, dan ya ce waɗanda suka zo a baya hasali ma addu'a suke wa magabata. To in an ce a'a ai zagin, tunda ba Allah ba ne ya ce a zage su, to kaga la shakka ko dai ya zanto zagin to musulunci ne ko kuma ya zanto ba musulunci ba ne. Abinda za a ce wa musulunci shine abin da Allah ya yarda da shi kuma ya ce ayi. To bai ce ayi ba, saboda ya zo ta hanyar annabinsa sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sibabul muslimi fusuqun wa qitaluhu kufr. Zagin musulmi fasikanci ne, ya kansa kafirci ne. To kenan kaga babu abin da zai rage sai dai mu ce san zuciya ce. Muna fahimta? To mu koma kan tambaya. As-su'alu tasi' wa tis'un, tambaya ta 99.
Ma mawqifur rasuli sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wa a'immati shi'a min as-sahabati radiyallahu anhum fi kutubihim al-mu'tabara? Menene matsayin Annabi, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi? Menene matsayin sahabbai radiyallahu anhum? Menene matsayin a'imman Shi'a a cikin littattafan Shi'a waɗanda yake manya ne, jigatattu ne, aban lura ne a wurinsu? Meye matsayin mutanen nan guda uku? Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, shin littafin Shi'a ya ambace shi? To in ya ambace shi, me ya ce game da shi? A'imman Shi'a, littafan Shi'a sun yi magana a wurinsu? To in sun ambace su, me suka ce? Sahabbai a wurin 'yan Shi'a, littafansu sun yi magana, littafan da ake ji da su? To in ko sun yi magana, me suka ce? Muna fahimta? Jim jawab. Qala Rasulu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, Annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, Allahumma ghfir lil ansar, Allah ka gafarta wa mutanen Madina. Ku gane fa, Allah subhanahu wa ta'ala shi ya samu muhajirai muhajirun, shi ya sa wa mutanen Madina ansar. Laqad taba Allahu 'ala an-nabi wal muhajirin wal ansar alladhina ittaba'uhu fi sa'ati al-usra. Muna fahimta? Kaga shi ya kira su ansar. To in an ce ansar, mataimaka, waɗanda suka taimaki da'awar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To ga abin da Annabi ya ce: Allah ka gafarta wa mutanen Madina, wali abna'il ansar, Allah ka gafarta ma ‘'ya'yayen mutanen Madina, wali abna'i abna'il ansar, Allah ka gafarta ma ‘'ya'yan ‘'ya'yayen mutanen Madina. Suwa kenan? Jikoki kenan. Kaga an samu batches guda uku, ga iyaye, ga ‘'ya'ya, ga jikoki. Muna fahimta? Ya ma'ashar al-ansar, Annabi ne ke faɗin wannan magana sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ya ku taron mutanen Madina, ama tardaw, shin ba za ku yadda ba, an yarji'a ghayrukum bishati wan na'am, wasunku koma bayanku su koma da tumakai da kuma bisoshi, koko da tumakai da kuma jajayen raƙuma, wa tarji'una antum wa fi sahmikum Rasulullah sallam, sannan ku ku dawo a cikin rabonku akwai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Qalu bala radina, sai suka ce eh, mun yadda. Su wane ne suka bashi ansa? Mutanen Madina radiyallahu anhu. Fa qala an-nabiy sallallahu alaihi wa ali, sai Annabi ya ce alaihi salatu wassalam, al-ansaru kirshi wa aibati. Mutanen Madina su ne hanjina kuma su ne tsantsan amintattuna. Law salakan nasu wadiya, da mutane za su shiga wata hanya kwazazzabiya, wa salakatil ansaru shi'ba, sannan mutanen Madina su shiga wani zaure ko wata hanya, la salaktu shi'bal ansar, ni Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da zan shiga zauren mutanen Madina ne. Allahumma ghfir lil ansar, Allah ka gafarta ma mutanen Madina. Wannan magana ya buce ko zagi ne? To wannan magana kun san daga inda ta zo? Ta zo ne a cikin Al-Irshad lil Mufid, lafazin na shi Mufid din ne, sahifa shafi na 77, fi ghazwati Hunain. Wannan magana Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yayi ta ne a cikin yaƙin Hunain. Hunain din da Alqur'ani ya ambato, wa yawma Hunainin id a'jabatkum kathratukum falam tughni ankum shay'a wa daqat alaykum al-ardu bima rahabat thumma wallaytum mudbirin. To a nan ne Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya wannan magana. Muna fahimta?
Ittifakan dai mun ce yabo ne ko ba zagi ba? Haka ne? To sai ka tambaya. An ce mutanen nan duk gaba ɗaya sun yi ridda bayan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya rasu. Haka ne? To mutumin da a farkon imani da bayan rasuwar Annabi alaihi salatu wassalam, wane lokaci ne imani ya fi ƙarfafa? Bayan ya rasu ko a lokacin da musulunci ya zo yana sabo? Bayan ya rasu musulunci ya ƙarfafa ko imani ya yi ya kafu, ya tabbata. A to mutanen da a lokacin da suke da rauni ba su yi ridda ba, sai bayan lokacin da imanin ya nuna ya yi yabanya sannan za su koma su yi ridda? Mai faɗin wannan magana akwai hankali a ciki? To sannan ku da kuke zagin su, wannan magana daga cikin littafin ku ta zo, za mu ce Allah ne ce ku zage su ko son zuciya? Saboda nassi dai ga abin da ya ci. والذين جاءوا من بعدهم يقولون ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا. Abinda nasu ya cike. To sai aka samu kai kana zagin su, kana la'antan su, kana Allah wai dare da su, la shakka zuciyar kake bi. Muna fahimta? Wa qala Ali ibn Abi Talib radiyallahu an, Ali ya ce radiyallahu an, faza ahlu sabqi bi sabqihim, ma abuta tsere sun ribata da tseransu. Wa dhahaba al-muhajirun al-awwaluna bi fadlihim, masu hijira na farko sun tafi da falalarsu. Wannan magana ta zo a cikin Nahjul Balagha, sahaifa shafi na 346. Masu hijira na farko sun tafi da falalarsu, su ne waɗanda Allah subhanahu wa ta'ala ke cewa sabiquna as-sabiqun ula'ikal fi jannatin. To ka gaya mani, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam lokacin da ya tashi hijira, wa ya ɗauka ya tafi da shi? Radiyallahu an. To wanda aka fara da shi, shi za a kira na farko ko shi za a kira na ƙarshe? To ashe kenan kaga Aliyu ya faɗi wannan magana, ya ce masu hijiran farko, la shakka ko dai ya zanto lokacin da aka yi hijirar shi bai yi ba kuma bai sani ba, ba fahimta ba, ko dai ya faɗi wannan magana lokacin da aka yi hijirar shi bai yi ba, bai san da wanda aka yi ba. Wannan magana haka ciki? To ko tunda ba haka take ba, la shakka yana nan yayi ya san da wanda aka yi. An fahimta? To in ko ya ce suna da falala, ashe kenan waɗanda za su zo a baya su ce bai da falala sun bi tafarkin Imamul Awwal? Ba su bi ba. Shi za muka ce shi ba musulunci ba ne. Muna fahimta malamai? Sannan mu koma, ya zo a cikin Khisab, wani littafi ne daga cikin littafan malamansu, a cikin sahifa ta 149 ya hakaito ya ce Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce naddara Allahu ra'an sami'a maqalati, Allah ya haskaka fuskar mutumin da ya ji magana ta, fa ballaghaha ila man lam yasma'ha, sai ya isa wa da wanda bai ji ba. Allah subhanahu ta'ala ya haskaka fuskar mutumin da ya ji magana ta sai ya isar wa wanda bai ji ba. A lokacin da su ake yi, ba da sahabbai ba ne ake yi radiyallahu anhu. To in dai Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya san cewa mutanen nan ga yadda suke, ya yi addu'an cewa Allah ya haskaka masu. Malamai kuna fahimta? Mu koma kan karatu. Wa qala radiyallahu an, Aliyu ya ci, Allah ya kare shi da yadda, laqad ra'aytu ashaba Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi, haƙiƙa na ga sahabban Annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, fama ara ahadan yushbihuhum minkum, wallahi ban taɓa ganin wani mutum daga cikin ku wanda ya yi ya tasu ba. Ku da kuke zaune, Ni ban taɓa ganin wani mutum da yayi kama da su ba. Laqad kanu yusbihuna shu'than ghabra. Su sahabban Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam sun kasance sukan wayi gari suna masu ƙura, masu gizo-gizo. Me yasa suke ƙura, suke gizo-gizo? Wa qad batu sujjadan wa qiyama. Alhali sun kwana suna sujjada, suna tsaye. Shine Qur'ani ya yabe su: tatajafa junubuhum 'anil madaji' yad'una rabbahum khawfan wa tama'a wa mimma razaqnahum. Sannan can yake cewa: innal ladhina utul ilma min qablihi idha yutla 'alaihim yakhruna lil azqani sujjada wa yaquluna subhana rabbina in kana wa'du rabbina lamaf'ula wa yakhruna lil azqani yabkuna wa yaziduhum khushu'a. Da su ake wannan magana? Radiyallahu anhu. To Aliyu ya ce sai su dan sun wayi gari suna cikin sujjada, suna tsaye. Yurawihuna baina jibahihim wa khududihim. Su ba su da hutu. In kana son ka ga hutunsu, to suna hutu ne akan goshi sai kuma tuttukansu. Bi ma'ana, in kana so ka ga hutun sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a lokacin da suka fada suna sujjada, shine fa lokacin da ake hutu. Mutumin da yake sujjada wasa yake koko sallah? Ana fahimta? Wa yaqifuna ala misli al-jams min dhikri ma'adihim. Na gansu da idanuna sukan tsaya a kwatankwacin tsayuwa irin ta mutum akan garwashi saboda suna tuna makomarsu. Wa yake faɗin wannan magana? Aliyu radiyallahu anhu. Su wa yake faɗa akan haƙƙinsu? Sahabbai radiyallahu anhu. Ka'anna baina a'yunihim rakbal mi'za min tuli sujudi. Idan ka kalli goshinsu, kamar yadda ka san tattara da ke goshin tinkiya, haka goshinsu ke tasawa saboda tsananin sujjada. Ka san a cikinmu misali akwai wanda zaka saboda tsananin sallah har goshin shi ya wani dan tulluwa. Ka taba ganin sa ko? Zaka goshin ya tasa, ya zoba kaman kumburi ko ciwo. To haka goshin sahabban manzon Allah yake sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Da shi da Alqur'ani: Muhammadu Rasulullah والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله سيماهم في وجوههم من أثر السجود. Ba ma cikin Alqur'ani ba, zalika masaluhum fit Tawrah wa masaluhum fil Injil. Haka misalin su yake cikin At-Taura da Injila. Shine Aliyu yake cewa radiyallahu an, in ka kalli goshin mutum daga cikin su, kai ka ce tattara tashi ne irin na goshin tinkiya ko kuma ainihin akuya, saboda ya zoɓo, ya zazzago saboda tsananin sujjada. Muna fahimta wannan magana? Idza dhukira Allahu hamalat a'yunuhum. Idan aka ambaci Allah subhanahu wa ta'ala, sai idanunsu su cika da hawaye. Innamal mu'minuna alladhina idza dhukira Allah wa idza tuliyat alaihim ayatuhu zadatuhum ala rabbihim. Da su ake magana? Akwai wasu a lokacin kuma bayan su? Wa madu, sai ka samu sun karkata, bi ma'ana rakiyanu, kama yamidu shajar yawm ar-rih al-asif. Zaka same su sun karkata kamar yadda ka san bishiya na karkacewa a lokacin iska ta guguwa. Khawfan min al-iqab, saboda tsananin tsoron uquba, wa raja'an lisawab, da kuma kwaɗayin samun lada wurin Allah subhanahu wa ta'ala. To ka tambaye mani ‘yan Shi'a, idan mutum ya zamana cewa jagora ne, muna fahimta? Idan mutum ya zamana cewa jagora ne, yana jagorancin mutane, sai ya zamana a cikin mutanen nan akwai mumine salihai nagartattu, akwai watsatsu bambaɗaɗɗu munafikai. Ku bani kunnuwanku da kyau. Mutum ne yana jagoranci, Sai ya zama cikin ayarin da yake jagoranta akwai salihan bayi nagartattu barrantattu. Kuma a cikin waɗanda yake jagoranta akwai watsatsu bambaɗaɗɗu munafiƙai. Shi kuma ya san su, su ma sun san shi. To bari in tambaye ka. Idan ka tashi zaɓen waɗanda za ka wakilta ko ka jibinta ma al'amari, in kai ne jagoran, wa za ka ɗauka cikin mutanen nan guda biyu? Salihan bayi. To sai zama da shi wannan jagoran da ya tashi sai ya zaɓo munafukan nan watsatsu bambaɗaɗɗu, kuma ya yadda da su, ya ɗaura musu nauyi, ya mutu kuma yana mai yadda da su. Kai in an ce maka wani irin mutum ne wannan, kai ya zaka ce? Ban ji ba. Ban ji ba? Bai da hankali ko? To wannan shine matsayin manzon Allah wurin yan shi'a. Ban san ko kuna fahimta ba. Saboda ai munafikan su a wurin su su ne yadda wurin manzon Allah su sallah. Su ya yadda da su, ya jibinta ma nauyi da akala, ya kuma mutu ya yadda da su. Salihan bayin kuma sai ya rabu da su. To kai in an ce kawa irin wannan mutum hukunci, ya zaka ɗauki hankalinsa? Ni dai ba zan iya faɗa ba. To duk yadda ka ɗauki hankalin manzon Allah, matsayin shi kenan a wurin yan shi'a. Muna fahimta malamai? Mu koma kan karatu. Wa qala radiyallahu an, wannan magana ta zo a cikin Nahjul Balagha, sa'ifa shafi na 144. Wa qala radiyallahu an, Aliyu ya ce, Allah ya ƙara masa yadda, usikum fi ashabi rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ana muku wasicci cikin sahabban annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. La tasubbuhum, kada ku zage su. Wa ke faɗi wannan magana? Yanzu wanda ya zage su a yau ya bi tafarki irin na Imamul Awwal? Bai bi ba. Fa innahum ashabu nabiyyikum, su sahabban annabinku ne sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wa hum ashabu, su ne sahabbansa, alladhina lam yabtadi'u fi ad-din shay'a, waɗanda ba su ƙago wani abu ba a cikin addini. Wa lam yuwaqqiru sahiba bid'a, sannan ba su girmama ma'abucin bid'a ba. Na'am, eh, ku mabiyana ku saurara, awsani fi haula, annabin ne da kansa sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya mani wasicci da waɗannan mutane. Malamai kuna fahimta? To sai mu koma mu ce mu tambayi yan shi'a. Aliyu radiyallahu an, a lokacin da annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya rasu, ya yi wata 6 bai yi wa Abubakar bai'a ba radiyallahu anhuma. Ana fahimta? Bayan wata 6 sai ya zo ya musu bai'a. To tambayar da nake so kama ɗan shi'a nan, dole za a samu ɗayan abu guda biyu. Ko dai ya zanto bai'an da ya yi ɗin nan ya yi daidai, ko kuma ya zanto ya yi kuskure. La shakka dama shi mutum ɗayan biyu ne, ko dai ya yi daidai ko ya kuskure. To shi ma abin da Aliyu ya yi radiyallahu an, ko ya zama na cewa ya yi daidai ko ya zama na ya yi kuskure. Idan bai'ar da ya yi daga baya bayan wata 6 ta yi daidai, to jinkirin da ya yi kuskure ne. Ba ku fahimta ba? Ba ya zo ya yi bai'a ba bayan watanni nawa? To me yasa ya bai'an daga baya? Kila ya ga cewa eh ya cancanci in yi bai'a ko? To in har bai'ar da yayi daga baya ta bayyana daidai yayi, to jinkirin da ya yi kuskure na tsawon wata 6. Ana fahimta? Idan ko bai'ar da yayi daga baya ba daidai bace, to me yasa ya zo yayi? Kuna fahimta? Ɗayan abu biyu baya da za a fita. Ban fasan ko ana fahimta ta ba. Yawwa, to ashe kenan kaga tun da ya zo ya bai'an kenan yayi daidai, ya tabbatar da cewa mutanen Allah ne subhanahu ta'ala. Khairu dalil, babban dalili a nan akwai Muhammad al-Kashif al-Ghita, ɗaya daga cikin malaman su, ya faɗa a cikin wani littafi na shi Aslu Shi'ati wa Usuluha, a sahifa falle na 49, ga abin da yake cewa game da Abubakar da Umar radiyallahu anhuma.
Yace wa hina ra'a, a lokacin da shi Aliyu ya gani, radiyallahu anhum, annal khalifatayn qabla, cewa khalifofin nan guda biyu waɗanda suka gabace shi, waye da waye? Ban ji ba. Abubakar da Umar radiyallahu anhuma, bazala aqsal al-juhd, sun baza dukkanin makurar ƙwazansu, fi nashri kalimati tauhid, wurin yada kalmar tauhidi. A saurara fa, fi nashri kalimati tauhid, wurin yada kalmar tauhidi. To in ko ya yarda da cewa sun yada kalmar tauhidi, ina dan shi'a ya samo kafircin Aliyu da Abubakar? Abubakar da Umar. Muna fahimta? Wa tajhizil juyush, da tara runduna, su gyara su, su inganta su, wa tawsi'il futuh, da kuma faɗaɗa garuruka a ci su da yaƙi. Walam yasta'thira, ba su fifita kansu ba. Walam yastabidda, ba su yi gurguzu da kama karya ba. Baya wa salam, sai yayi mubaya'a, sannan sai ya miƙa kai. To in ya zama wannan ya zo a cikin aslu shi'a wa usuluha, sun baza kalima ta tauhidi, sun yada, Aliyu fa bai yi mubaya'a da su ba, in ji shi Muhammad Alu Kashif al-Ghita. Sai da ya ga cewa sun yada kalmar tauhidi, sun buɗe garuruka, sun tattali ainihin runduna, ba su fifita kansu ba, ba su yi kama karya ba, da ya tabbatar da wannan, don haka sai ce to ga hannu na yanzu, sai mubaya'a. Kafirai ne ko musulmai kenan? To ina kafircin sai ya zo? Malamai, kuna fahimta kuwa? Mu koma kan karatu. Wa qala radiyallahu an Aliyu, ya ci, Allah ya kara masa yadda, anil ansar, game da mutanen Madina. Falamma awaw nabiyya sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wa ashabah, a lokacin da su mutanen Madina suka jibinci annabi, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, da shi da sahabbansa, wa nasarullaha wa dina, suka taimaki Allah subhanahu wa ta'ala da addininsa, ramathumul arabu an qausin wahida, larabawa sai suka jefe su daga baka ɗaya, ma'ana suka haɗe musu kai, suka dunkule. Fatahalafat alaihimul yahud, Yahudawa sai suka yi yarjejeniya da su da larabawa. Wa ghazatuhumul qaba'ilu qabilatan ba'da qabila, sai ƙabilu suka yaƙe su ƙabila bayan ƙabila. Fatajarradu li nusrati dinillah, sai suka kaɗaitu domin taimakon addinin Allah subhanahu wa ta'ala. Wa qata'u ma bainahum wa bainal arab min al haba'id, duk wasu kulli da ke tsakaninsu da larabawa sai suka katse, suka datse saboda wannan addini. Ana fahimta? Wa ma bainahum wa bainal Yahudi min al sannan suka kulle, suka warware duk wani yarjejeniya wadda ke tsakaninsu da Yahudawa saboda zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Suka ce ba za mu jibinci larabawa ba saboda zuwan annabin nan alaihi salatu wasalam, ba za mu kulla yarjejeniya da Yahudawa ba saboda zuwan wannan annabin ba. Wa nasabu li ahli Najd wa Tahamata wa ahli Makkata wal Yamama. Su waɗannan mutanen Madinan sai suka kafa wa mutanen Najdo da Tahama da mutanen Makka da Yamama wa ahli hazani was sahl, da kuma mutanen tudu da kwari, suka kafa musu ƙahon zuƙa. Mai yasa? Saboda zuwan annabi sallallahu alaihi wasallam. Suka ga cewa a annabin nan su shine za mu riƙa, shi za mu taimaka, shi za mu bi. Wa aqamu qanatad din, suka tsaida turakun addini, murhun addini, mashin addini suka tsaida shi. Wa sabaru tahta hamasil jalad, suka yi haƙuri ƙarƙashin karsashin tsayuwa.
Duk abin da zai kai ya dawo sun yi haƙuri sun tsaya. Hatta danat al-arabu li rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, har sai da Larabawa suka tattaru suka jayu ga Annabi, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Wa ra'a minhum qurratal ayn, sannan shi annabin alaihi salatu wasalam ya ga abin da ya sanyaya idanunsa daga waɗannan Larabawa. Qabla an yaqbidahu Allah azza wa jalla ilai, gabanin Allah subhanahu wa ta'ala ya anshe shi zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Wa ya faɗi wannan magana? Ali radiyallahu an ya faɗi wannan magana a cikin Al-Gharat li Ibrahim As-Saqafi. To sai ka koma ka tambayi 'yan Shi'a. Ya zo a cikin Al-Anwar An-Nu'maniyya na Niqmatullahi Al-Jazairi, sahibu Tammat wal Wailat. Kasan shi duk sanda zai magana baya ƙananan maganganu. Shi ne wanda in ba ku manta ba, don na son da an ambace shi ku gane shi, kusan tambarinsa. Yake cewa ba za mu yi imani da Allahn da annabi ba ne manzonsa sallam, sannan ba za mu yi imani da annabin da Abubakar ba ne khalifansa. Muna fahimta? Duk ba za mu yarda da su ba. To shi mai Al'anwar An-Nu'maniyya, shi Niqmatullahi Aljazairi, ya rawaito a cikin Al'anwar, ko da dai littafi ya kamata a sa masa Zulumat. Muna fahimta? Yana cewa Umar radiyallahu anhu dan zina ne, ayyadan billah. Wai mahaifiyarsa sunanta Sihak, karuwa ce. Ba shi nake son isa ba. Abinda nake so in ce, kai bari in tambaye ka, Hafsa diyar wace ce? Ban ji ba. Radiyallahu anhu, mata gawa sallallahu. To kai bari in tambaye ka, yanzu idan ka tashi aure, zaka auri mai asali ce ko mare asali? To idan ka ce Annabi alaihi salatu wassalam ya auri Hafsa bittifaqi salaf wal khalaf, ko ‘'yan Shi'an sun tabbatar da Hafsa ya ce ga Umar, Annabi sallam ya aure ta. Muna fahimta? Kai in ka tashi aure, mai asali zaka aura ko mare asali? Kai da Annabi wa ya kai wani? Ko wa ya fi wani? To in kai kana neman mai asali, Annabi ne kake cewa ya auri mara asali? Kuna fahimta malamai? Don in ni ba zan auri mara asali ba, wanda ba zan kama hanyar inda Annabi yake ba, ma Annabi ka ce tabi'ai, tabi'u tabi'in, ba za ka kai ba. To kai ba za ka auri mara asali ba. To yaya kuma dan Shi'a zai jingina wa Annabi mara asali shi a nashi cewa? Kuna fahimta? Shi yasa nace inda sakare mutum ne a ce jama'a ga sakare ya zo, to dan Shi'a ne in ka duba ki da shi. Saboda abin da kai kake gudu shi kake jingina wa manzon tsira sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Malamai, kuna fahimta? Mu koma kan karatu. Wa kana Zainul Abidin radiyallahu an, Ali Zainul Abidin ya kasance yad'u lahum fi salatihi fayaqul, ya kasance kan masahabbai addu'a a cikin sallarsa yana cewa: Allahumma ya Allah wa ashabu Muhammadin khassa, Allah ina roƙo zuwa gare ka musamman sahabban Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, alladhina ahsanu sahaba, waɗanda suka kyautata abuta, walladhina ablawul bala alhasana fi nasri, waɗanda suka jajirce suka nuna ƙwazo mai kyau cikin taimakon Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Allahumma ya Allah wa awsil ila tabi'ina lahum bi ihsanin alladhina yaqulun, ya Allah ka sadar da wannan lada zuwa ga waɗanda suka biyo su da kyautata ayyuka, waɗannan da suke cewa rabbana ighfir lana, Ya Allah, kai mana gafara. Wal ikhwanina alladhina sabaquna bil iman. Allah, ka gafarta ma ƴan uwanmu waɗannan da suka gabace mu da imani, khaira jaza'ik, mafi alkhairin sakamakonka. Wa faraqul azwaja wal aulada fi izhari kalimati. Suka rabu da mata da ƴaƴa a cikin bayyanar da kalmar Allah subhanahu wa ta'ala. Wa qatalul aba, suka yaƙi iyaye, wal abna, da ƴaƴa, fi tasbiti nubuwati, wurin tabbatar da annabcin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wa ya faɗi wannan magana? Aliyu Zainul Abidin. Ɗa yake ga wane ne? Imamul Hussein. Shine imami na nawa? Na huɗu a wurin ƴan Shi'a radiyallahu anhum. To ga abin da ya faɗa. Kaga kenan mafhumul mukhalafa, kishiyar haka, addu'ar da yayi da yake cewa Allah ka sadar da lada ga waɗanda suke musu addu'a da kyakkyawan sakamako. Kaga ƴan Shi'a ba su ciki a yau. Saboda su addu'a suke ko la'anta? Ba su ciki. Muna fahimta? Wannan magana ta zo a cikin as-sahifa as-sajjadiyya al-jami'a li adiyati al-imam Ali ibn al-Husayn, sahifa shafi na 44 zuwa na 45. Wa qala Abu Abdullah rahimahullah, Abu Abdullah ya ce: كان أصحاب رسول الله صلى الله عليه وآله 12,000. Sahabban Annabi, tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, sun kasance mutum 12,000 ne. 8,000 min al-Madina, 8,000 daga mutanen Madina. Wa alfani min Makka, sannan 2,000 daga Makka, ko kuma mu ce 8,000 min al-Madina, don bai yi shi akan badaliya ba, ya ɗauke shi akan istinafiyya. 8,000 daga mutanen Madina, wa alfani min Makka, sannan 2,000 daga mutanen Makka. Kaga takwas daga mutanen Madina, biyu daga mutanen Makka, sun zama nawa? Wa alfani min at-tulaqa, sannan 2,000 daga cikin waɗanda aka yanta. Domin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a lokacin da ya ci garin Makka da yaƙi, ya tara su gaba ɗaya, ya ce: "Ma za ta zunnuna anni fa'ilun bikum? Me kuke tsammanin zan aikata da ku?" Suka ce: "Khaira, akhun karimun wa Ibnu akhin karim. Ai kai babba ne, dan manya, mai asali daga dangi na tsatso na asali." Don haka sai ce: "Izhabu fa antum tulaqa, ku je duk gaba ɗaya, na sake ku gaba ɗaya, na yafe maku." To kaga 2,000 daga cikin su. Ana fahimta? To ga abin da fashi Abu Abdullahi yake cewa, Ja'faru Sadiq: walam yura fihim qadari, a cikin su babu mutumin da bai yadda da kaddara ba, wala murji, a cikin su babu mutumin da ya ce duk abin da ka aikata don ƙashin kanka ne, wala haruri, ba a samu ɗan tawaye khawarijawa ba, wala mu'tazili, ba a samu wanda ya fanɗare ba cikin al'umma ba, wala sahibu ra'i, ba a samu ma'abucin ra'ayi daga cikin su wanda ya kira mutane zuwa ga ra'ayinsa ba. Kanu yabkuna al-laila wan nahar, sun kasance suna kuka dare da yini, wa yaqulun, ga abin da suke cewa: "Iqbid arwahana, ya Allah ka anshi rayukan mu, min qabli an na'kula khubz al-khamir, gabanin mu ci kwababban kullu." Saboda tsananin son haɗuwa da Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan magana ta zo a cikin al-Khisa, babul wahid ila al-mi'a, kana ashabu rasulillahi sallam 12,000, 12,000, su 12,000 ne. To ga abin da ya faɗa, cikin su babu ɗan ta'adda, babu bambaɗaɗɗe, babu watsatse, babu ɗan tawaye, babu fanɗararre, babu ma'abucin ra'ayi. Jafaru Sadiq shine ya faɗi wannan magana. To su da suke waɗancan maganganu, a ina ne suka samu? Malamai, kuna fahimta? Sai suka ƙirƙiri wani hadisi suna cewa wai Annabi sallallahu alaihi wasallam kusan san da zai rasu, ba ya jagorantar da Usama bai ce aje a yaƙi Roma da Faris. Ana fahimta? Umar radiyallahu an a lokacin yayi niyyar ya fita. Abubakar radiyallahu anhuma sai ya ce ba za ka fita ba.
Saboda ina so ka tsaya ka taimaka mani. Saboda abin ya hau khilafanci yana sabo, dole kuma sai an samu waziran, wato jagorori guda biyu, ɗaya lillin, ɗaya lishidda, ɗaya ya zanto da sauƙi, ɗaya da zafi. Abubakar sai ce a ba za ka fita ba, ka tsaya tare da ni ana, ina so ka taimaka mani, radiyallahu anhum. Sai 'yan Shi'a suka kage wani hadisi, suka ce wai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la'anallahu man takhallafa an jaishi Usama. Ai Allah ya la'ani mutumin da bai fita wannan yaƙi na Usama ba. To ina son ku gane hadisin da bai da asali, mawdu'i ne. Ɗaya kenan. Abu na biyu, ka san shi in mafaɗin magana ya san abin da zai faɗa, galibi bai san abin da za a gaya masa ba. Aliyu radiyallahu anhu shi ma bai fita a cikin wannan magana ba. In mu ɗauki hadisin mu ce ya inganta, misali, ɗaya abu guda biyu ne. Ko dai zanto Aliyu ya fita an yi yaƙin nan da shi, ko kuma ya zanto bai fita ba. Idan bai fita ba, la'anar da suke so su yi ma Abubakar da Umar ta faɗa kansa ko bata faɗa ba? Ɗaya kenan. To muƙaddari ya fita, in ko ya fita a lokacin da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya rasu, wane ne khalifa? Ba da jagorancin shi ba ne ya tura aka fita? To yan Aliyun ya fita, yayi mawaye biyayya a matsayin shi na mai a kansa? To dan me kuma za su ce ba khalifa ba? Duk wanda kai riko da shi na hadisin baka fita ba, kai dan Shi'a. In ka ce bai fita ba, to la'ana shi ma ta faɗa kansa, a ya zambila. In ko ya fita, to ya yarda da shugabanci ne, shi sa ya fita ya mubaya, aka je aka yaƙin da shi. To ashe kai baka da ma inda zaka kama. Malamai, kuna fahimta? Mu koma kan karatu. Wasu ila Rida rahimahullah an qawlihi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. An tambayi Imam Rida game da faɗin Annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Ina son mu gane mu a wurin mu wannan mawdu'i ne, bai inganta ba, bai da asali. Ashabi kan nujum bi ayyihi muqtadaitu muhtadaitu. Sahabbaina kaman taurari ne, duk da wanda kuka yi koyi da shi za ku shiryu. An tambaye shi. Wa an qaulihi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sannan aka tambayi Imamu Rida game da faɗin Annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, da'uli ashabi, ku bar mani sahabbaina. Faqala rahimahullah, sai shi Imamu Rida, ɗaya daga cikin limamai na Shi'a, sai ya ce hadha sahih, wannan maganan ingantacciya ce. Yuridu man lam yughayyir ba'dahu wa lam yubaddil. Abinda Annabi yake nufi sallallahu alaihi wasallam, wato waɗanda ba su canza ba a bayansa, waɗanda ba su sauya ba. To ka tambayi mani 'yan Shi'a, su wane ne suka rawaito Alƙur'ani? Ban ji ba. Ha, to kenan kaga ashe abin da kai riko da shi kafirai ne ma suka kawo ma. Kuna ko fahimta? In an ce duk mutanen nan kafirai ne, to abin da kake kai riko da shi, to wanda suka kawo maka asalinsa ba musulmai ba ne kai a wurinka. To ashe kenan addinin ka zai yiwu? Muna fahimta? Sannan ka koma kan karatu. Idan ka ce eh, ai waɗannan mutanen duka sun yi ridda, ba musulmai ba ne. Ina son ka sani lokacin Umar radiyallahu anhu aka ci Farisa da Rum da yaƙi. An fahimta? To abin da zaka tambaya, me yasa Ruma da Farisa suka faɗi amma kuma daular kafiran ta kafu a lokacin? Na? Kuna fahimta? Tunda kafiri shi ke jagoranci a cewanku, iyazan billah, ya kuma jagoranta an karya Farisa, an karya Roma. To me yasa Allah ya baiwa kafiran sa'a kuma waɗancan maguzawan suka kau? Me ya aka yi? Muna fahimta malamai? To shi sa nake ce maka, kamar da Sheikhul Islam ke cewa la yakunu shi'iyyu shi'iyyan hatta yakuna faqid al-aqli wal muru'a. Dan Shi'a bai zamewa dan Shi'a sai ya rasa hankali, ya rasa mutunci. Yana rasa hankali saboda ga hujja a gabansa amma baya iya gane ta. Yana rasa mutunci saboda zai ɗauki kayan da ba nashi ba ya mayar nashi, ya dinga kwanciya da ita. Muna fahimta?
Wa rawa al-Hasan al-Askari, Imam al-Hasan al-Askari ya rawaito yana cewa anna kalim Allah Musa sallallahu alaihi wa alihi wa sallam sa'ala Allah ta'ala faqala. Annabi Musa, Allah ya kare shi da yadda, ya tambayi Allah subhanahu wa ta'ala. Muna fahimta? Gabanin mu karanta wannan nassin, akwai tambihi da ya kamata in yi, domin daga cikin hujjojin da 'yan Shi'a suke kafawa akan kafircin sahabbai, hadisin da ya tabbata cikin Bukhari da Muslim rahmatullahi alaihima, wai la yaridanna ala haudi yawm al-qiyama, wasu mutane za su zo matafki na ran alqiyama, fayu'alu baini wa bainahum, sai a sha makance tsakanina da su. Annabi yake cewa wata riwayan, sun san ni, na san su. Muna fahimta? Fa aqulu, sai in ce ashabi, ashabi, sahabbaina, sahabbaina. Sai a ce da shi a'a, ka daina wannan magana, la tadri ma ahdathu ba'dak, baka san abin da suka haifar a bayanka ba. Da wannan sai suka riƙe, suka ce ai ga abin da annabin ma zai faɗa sallallahu alaihi wasallam ran qiyama, zai ce ai baka san abin da suka haifar ba. To abin da nake so a gane a nan, ya ce ashabi, sahabbaina, bai ambaci suna ba. Kaga Aliyu shi ma ya shiga ciki, Hassan da Husaini sun shiga ciki. Muna fahimta? Tunda ba cewa yayi wane da wane ba, ya ce ashabi, ɗaya kenan. Sannan abu na biyu, za mu ce da kai sakare shashasha, wannan alma'anar lughawi ake magana, ma'ana ce ta lugha, ba wai ta asalin magana ba. Misali, kana iya cewa da mutum na gaba babanka, ko ku a'a, zai ce da kai wallahi daga gidan mahaifina nake. Mahaifinka kuma ba kwanaki aka ce mana mahaifinka Allah ya masa rasuwa? Aka ce eh, kanin mahaifina ne. Me yasa ka kira shi mahaifi? A saboda kanin baba ba mahaifi ba ne. A to ko an ka tashi zaka ce wani abu ne daban. To haka annabi ya ce ashabi, sahabbaina. Ashe kenan kaga zaka gane karar a can a lokacin da Umar radiyallahu anhu ya yi yunkuri, ya ce ya Rasulullahi, bari a yaƙi mutanen nan. Annabi ya ce a'a, ba na so a ce annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana kashe sahabbansa. Amma a cikin jama'ar ba su Abdullahi ibn Ubay ibn Salul, ba su cikin fadar. To amma in an tashi me za a ce da su? Ban ji ba. Za a ce da su sahabbai. To amma a can ne za a tantance waye sahabi. Muna fahimta? Wannan ba za ka san shi ba sai dai in ka tambayi ahlul zikr, su ne za su baka labari. Amma an zuciyarka da dauɗa da cuta, ba za ka iya gane wannan magana ba. Saboda mutane guda uku ne: akwai ainihin muminan, akwai munafikai, Yahudawa ma suna nan, sukan zo a dama da su. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam su ne waɗanda, domin ai akwai waɗanda ba a gaya masa ba. Ya ce wa mimman haulakum min al-a'rabi wa min ahli al-madina maradu ala nifaqi la ta'lamuhum nahnu. Ashe akwai waɗanda aka bashi labari, akwai waɗanda ba bashi ba. To waɗanda ba a bashin ba su ne za su ra alqiyama. An fahimta? Shi yana tsammanin suna tare da shi, sai a ce a'a a'a, su sun canza, su ne waɗanda ba mu baka labarin su ba a duniya. To me kake nema kuma? Muna fahimta malamai? To mu koma kan maganan Hasanul Askari radiyallahu an. Yana cewa anna kalim Allah Musa sallallahu alaihi wa alihi wa sallam sa'ala Allah ta'ala faqala. Annabi Musa ya tambayi Allah subhanahu wa ta'ala sai ya ce da shi, fahal fi sahabatil anbiya akramu indaka min sahabati? Annabi Musa ke tambayan Allah subhanahu wa ta'ala, ya Allah, don Allah Allah, shin a cikin sahabbai abokanan manzanni da annabawa, akwai sahabban da suka fi nawa a wurinka girman matsayi da daraja? Muna fahimta malamai? Waye wannan tambaya? Annabi Musa alaihi salatu wa yake tambaya? Allah subhanahu wa ta'ala. Qala Allahu azza wa jal.
Sai Allah ya ce da shi, ya Musa, ya kai Musa, ama alimt, shin baka sani ba, anna fadla sahabati Muhammadin sallallahu alaihi wa ali, falalan sahabban annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, ala jami'i sahabatil mursalin, akan dukkanin sahabban manzanni, ka fadli ali Muhammadin ala jami'i alin nabiyyin, ai kaman falalan wato mutanen gidan annabi ne akan dukkanin ma'abuta gidajen annabawa. Wa ka fadli Muhammadin ala jami'il mursalin, sannan kuma kamar falalan annabin ne akan dukkanin manzanni sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Bi ma'ana falalan sahabban annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi kamar falalan mutanen gidan annabi ne akan sauran gidajen annabawa, sannan kamar falalan shi annabin ne akan sauran manzanni. Kenan tsakanin sahabban annabi alaihi salatu wassalam da sahabban Annabi Musa, su wane ne suka fi wani falala? Sallallahu alaihi wasallam. Da nasi wannan magana mu duba mu ga ta zo ne a cikin tafsirul Hasan al-Askari, sahifa shafi na 12. To in wannan magana tana cikin littafin 'yan shi'a, ba a gaya musu ne falalan sahabbai? Sannan kar ku manta mun ce duk waɗanda suka rawaito maganganu ta shi'a ko dai daga Umar ko wanda ubansa yake Umar. Ba mu yi wannan karatun ba? To in dai haka ne, ni dai kaga yadda nake cewa in ka ganni a lahira kai ne za a yi. Ba zan ɗauki sunan Joshua in sa wa ɗana ba, kai ma na tabbata ba za ka sa ba. To in ko ya zanto masu riwayoyinku daga Umar sai wanda mahaifinsa Umar, to kuma ta ina aka samo kafircin wannan bawan Allah? Kaga la shakka abin da za mu fahimta asalin abin ba musulunci ba ne. Akwai wasu mutane na Banu Isra'ila waɗanda suka kitsa da wasu maguzawa daga Farisa da wani ɓalli na Jamusa suka yi haɗaka suka sassanya abubuwa, sannan sai suka kira shi Islama. Amma asalin shi ba Islama ba ne. Sannan ka koma yadda zaka gane abin son zuciya ne. Malik bin al-Ashtar radiyallahu an yana ɗaya daga cikin jigajigan na hannun daman Ali radiyallahu anhu. Daga cikin abin da ya rawaito, ya yabi Abubakar radiyallahu anhu, ya yabi Umar, ya ce ba su canza ba, sun bi tafarki irin na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sannan suka yi aiki da sunnarsa. Kai in ba a majalisi irin na karatu irin wannan ba, ka taba jin an ce maka Malik bin al-Ashtar? Dan me ba su ambato maganarsa suna gaya ma mabiya ga irin magana da yayi? Muna fahimta? Saboda ba irin wannan magana suke so ba. Abinda suke so a ce a yayi kaza, yayi kaza. To ku sani yadda malamai ke cewa, don mutumin da ya la'anci mutumin da ba ahalin la'anta ba, la shakka la'antan za ta koma kansa. Shine abin da ya samu yan shi'a. Yadda zaka gane Allah ya la'ance su, sun fada cikin la'anar da suke wa wani. Idan akwai hotuna na in ka duba, za ga mutum ya dama ko kashi daga cikin sokawai. An taba gani? Ya daƙumi kashi, kashi sosai, current ma irin mai tiriri wanda bai rube ba. Ya damu ƙayar ado, ya kwalliya, ya fito yana haka, wai kashin a imma. Ba za ka yi mamaki ba, ɓangaren la'ana ce. A nan mun nuna muku irin yadda suke hawa wasan wuta, har gogoriyo ake ana tsere. Lokacin da wani ya hau ta ƙona shi ya ji raɗaɗi tun a nan duniya, wani ya zo ya ji zafi ce, kai kauce ka bani wuri, ya ingiza shi. Muna fahimta? To duk ɓangare na la'ana. Sannan daga cikin ɓangare ta la'ana da ta faɗa kan zaka mutu ya ɗauki wuƙa da ba kansa, ya fasa kansa, ya farka baya, duk ɓangaren la'anan ne, ba za ka yi mamaki ba. Muna fahimta? Wa rawa aidan anna Allah subhanahu wa ta'ala qala li Adam alayhi salam. Ya rawaito shi al-Hasan al-Askari a cikin tafsirin sa sahifa shafi na 361. Qala li Adam, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce da annabi Adam, inna rajulan, lallai wani mutum, mimman yubghidu ala Muhammadin wa ashabahu al-khayrain, don mutumin da yake ƙin mutanen gidan annabi da sahabbansa, aw wahidan minhum, ko ɗaya daga cikinsu, Ko dai ya faɗa da alaye mutanen gidan Annabi, ko ya faɗa da sahabbai, la'azabahu Allahu azaba. Wallahi Allah zai masa wata irin azaba. Law qussima ala misli adadi ma khalaqa Allah ta'ala. Da za a raba adadin wannan azaba akan kwatankwacin halittan da Allah ya halitta a duniya, la ahlakahum ajma'in. Da wannan azaba ta halakar da su gaba ɗaya. Yanzu a duniya akwai dan adam biliyan 1 da nawa? Kusan biliyan 1.5 ake magana ko? To in duk wanda ya faɗa da mutanen gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam ko kuma da sahabbai, in ji Al-Hasan al-Askari, Imam na 11 kenan ko? Ya ce Allah zai masa azabar da inda za a kasa mahalittun da Allah ya halitta a duniya da duk sun halaka gaba ɗaya. To shine ka gani ai halin da mutanen Iran ke ciki, takunkumi can, takunkumi nan, wahala can, wahala nan. Kaga ɗan Shi'a ka gani, in dai ɗan Shi'a ne, to komin wadatarsa sai kaga alaman talauci a jikinsa. Allah muke roƙo ya nuna mana gaskiya gaskiya ce, taimake mu akan binta, ya nuna mana ƙarya ƙarya ce, taimake mu akan guje mata. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilaik.